Tafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce, ya ku muminai, idan aka ce muku ku buɗa ko ku matsa, ana zaune wani ya ce, da Allah malam ɗan matsa, ku ɗan matsa nan zan zauna. Allah ya ce ku buɗa ɗin, ku ɗan matsa ɗin, Allah Maɗaukakin sarki zai ainihin wato buɗa muku. Idan aka ce da ku ku ba da sarari ko ku ba da tazara suwana su samu wurin zama, ku bayar ɗin. Sai ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaukaka ko yana ɗaukaka darajojin waɗanda ya baiwa imani daga cikinku. Waɗanda suke da imani, Allah na ɗaukaka darajarsu. Wallazina utul ilma, da kuma waɗanda suka samu ilimi, Allah na ɗaukaka me? Darajatin, darajojinsu, martabobinsu. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin abin da kuke aikata ne. Wannan aya tana nuna cewa muminai waɗanda suka san Allah, suka san ilimin addini, Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukaka darajarsu. Asani na biyu, qauluhu, inda Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya ce muminai na gaske su ne waɗanda in aka ambaci Allah sai zukatansu su karkada, zukatansu su kaɗu, su tsoraci Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, in kuma aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ayoyin su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, dama ga Allah suke dogaro. Siffofin waɗannan muminai, Allah ya ce allazina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsai da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suke bayarwa daga arzikin da muka ba su. Tsayar da sallah, yinta akan lokaci. Tsayar da sallah, yinta a jama'a. Tsayar da sallah, yinta kamar yadda aka shar'anta. Tsayar da sallah, yinta saboda Allah. Duk waɗannan abubuwan suna ɗaukar ma'anar tsayar da sallah, jama'a. Sannan suna bayarwa daga arzikin da muka ba su, da haƙoƙin zakka, da haƙoƙin mabarata, da haƙoƙin almajirai, da haƙoƙin masu buƙata, da haƙoƙin dangi da iyaye, da haƙoƙin maƙwabta, da makamantan irin waɗannan. Duk suna daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake yaba musu akan yinsu. Ma'anar wannan yana nuna kenan, jama'a, a cikin dukiyar musulmi akwai wasu haƙoƙi da suke wajibi banda zakka. Idan mutum ya zo ya ce, Alhaji taimaka mini, kana da halin ka taimaka kuma ya cancanci a taimaka mishi, wajibi ne ka taimaka mishi da gwargwadon ikonka. Ma'ana banda zakka akwai wasu haƙoƙi da suke hawa dukiyar ɗan adam. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a wurare da dama ya ishara akan irin waɗannan, inda yake cewa lissa'ili wal mahrum, ga wanda ya zo yana roƙo ko yana bara ko ya buɗe baki ya tambaya, da kuma wanda yake yana da buƙata amma kunya ko jin nauyi ta hana shi ya bayyana, sai aka iya gane shi ta hanyar ganin fahimtar yana da buƙata, wajibi ne a ɗauka a bashi. To sai Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, waɗannan su ne muminai na gaske, lahum darajatun inda rabbihim, suna da martabobi a wurin ubangijinsu, wa maghfiratun, kuma suna da gafara, wa rizqun, sannan suna da wani arziki karimun mai girma, wato shine aljanna. Wannan ayar tana ishara ga ɗaukaka darajar muminai. Suwaye muminai? Su ne waɗanda suke da ilimin sanin Allah kuma suka yadda da Allah ɗin saboda sun san shi. Isharar da ayar take kenan, don ba za ka taɓa imani da Allah ba sai in ka san shi. In ko har ka san shi kai imani da shi, to ya nuna ka sami ilimin da har ya kai ka zuwa ga imani da Allah, to malami ne kai. Wuri na uku inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa man ya'tihi mu'minan Faqad qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Wanda duk ya zakke wa Allah, wato duk wanda ya je wurin Allah yana matsayin mumini, sannan ya aikata ayyuka nagari, to ire-iren waɗannan su ne suke da martabobi maɗaukaka. Wannan ya je ga Allah yana mumini, sharaɗin imani kuma ilimi, wanda duk ba shi da ilimin sanin Allah ba zai imani da Allah ba. Don haka ma'anar wannan kenan, duk wanda ya kai martaba a ce mishi mumini, to wannan mutumin ya kai martabar kuma a ce mishi malami kenan, domin imanin shi har ya kai shi ga sanin Allah, to babu shakka ya samu ilimi. Wuri na huɗu inda Allah ya ce wa faddala Allahul mujahidina alal qa'idina ajran azima. Lallai masu zuwa jihadi suna da falala, suna da daraja, har ma daraja su tafi waɗanda suka zauna ba sa zuwa jihadi, kuma suna da lada mai girma su waɗannan masu zuwa jihadi. Sai ce darajatin minhu, martabobi ne Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa masu jihadi, wa maghfiratan, da kuma gafara, wa rahma, da kuma ainihin rahama. To sai malam ya ce fa hadhihi arba'u mawadi, waɗannan wurare guda huɗu, fi thalathatin minha ar-rif'a bid darajati li ahli al-iman alladhina huwa al-ilmu an-nafi' wal amalu salih. A waɗannan wurare guda huɗu jama'a, uku daga cikinsu Allah ya ce ya ɗaukaka darajar masu ilimi da imani. Sannan kuma sai ce waɗannan mutanen suna da ilimi, suna da imani, sannan suna da ayyuka na gari. Warrabi, a wuri na huɗu kuwa, arrifa'atu bil jihad, sai ce ya ɗaukaka darajar waɗancan nau'i na masu jihadi, su kuma ya ɗaukaka darajar su saboda jihadi. Sai ce fa'adat kulluha ila ilmi wal jihad, sai zama kenan dukkan darajojin duniya da lahira gaba ɗaya sun komo kan ilimi da jihadi. Allazaini bihima qiwamuddin, wanda da ilimi da jihadi ne addini yake tsayuwa. Yanzu abin da ya kai musulmin yau ga kaskanci shine rashin jihadi, ko da ga ilimin. Saboda haka addini baya tsayuwa sai an haɗa jihadi da ilimi. Jihadi kariya ce game da musulmi da musulunci da haƙƙinsu da martabarsu. Ilimi kuma kariya ce zuwa ga rashin barin addininsu ya lalace. Ku dubi duk mutanen da jahilci ya yawa a cikinsu, za ku ga shirka da bid'a da zalunci da fasikanci sun yawaita a cikinsu. Mutanen da duk ilimi ya yawaita a cikinsu, matuƙar ilimin mai amfani ne, ku ji jama'a, matuƙar ilimin mai amfani ne, to sai kaga cewa wannan ilimi nasu ya ja su zuwa ga sanin Allah da ɗayanta Allah da bauta mishi. A ƙarƙashin haka wani babban malami mai suna al'imamu Abdulrahman ibn Rajab al-Hambali ya rubuta ainihin wani littafi da nake so in yi ishara zuwa ga ainihin wannan littafi a wannan majalisi da muke yi, mai suna Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, wato falalar da ilimin malaman farko yake da shi a bisa ilimin waɗanda suka zo a baya. Jama'ar musulmi, wannan littafi ina kwaɗaitar da 'yan uwana ɗalibai da malamai lallai a zauna a karanci wannan littafin, zai sa a fahimci yaya ilimi mai amfani yake, yaya kuma ilimi mara amfani yake. Gashi Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, yau wajen shekara 680 da rubuta littafin nan. Wato falala, ɗaukaka da ilimin salaf yake da shi a bisa ilimin 'yan baya. Ma'ana su salaf iliminsu ilimi ne wanda zalla abin da ya tabbata ƙur'ani da sunna ne. Abin duk da ya saba ƙur'ani da sunna, salaf ba sa koyan shi. Duk abin da ya saba alƙur'ani da sunna, salaf ba sa koyan shi. Kaɗai salaf suna koyan ilimin da yake in ma ƙur'ani da sunnan kai tsaye, ko kuma ilimin da baya karo da alƙur'ani da sunna. Don haka salaf ba sa koyan ilimin kalam. Ilmul kalam salaf ba sa koyan shi. Ilimin da zai kai zuwa ga mantiki, wanda zai kawo jayayya da zubar da jini da cene na ce da rigingimu da kawar da nassoshin alkur'ani tare da hukunta hankali wajen sanin Allah, salaf ba sa yin wannan. Don haka ilimin nasu kaɗan ne amma mai amfani.
Amma 'yan baya sun tara ɗimbin ilimi da ɗibga-ɗibgan littattafai, amma ba abin da ɗimbin ilimin ya tara musu sai tarin hayaniya da rashin fahimta. Amma salaf, za ka samu daga cikin salaf wani hadisai uku ya sani, amma waɗannan hadisai guda uku ya karanta su, ya haddace su, ya fahimce su, ya yi aiki da su. Sakamakon haka sai Allah ya albarkaci ilimin shi, sai kake jin labarin shi a ko'ina a majalisi daga cikin majalis na ilimi. Me yasa? Saboda ilimi mai amfani ya taƙaito a kan shi. Ina fata an gane. To idan mun fahimci wannan da kyau jama'a, za mu gane ashe babu shakka duk ilimin da muka san cewa wannan ilimin zai cutar da addininmu ko zai cutar da imaninmu, to wannan ilimin sai mu kauce mishi, ba don kuma ba saboda ya saba ma ilimin Alkur'ani da Sunna, ko kuma yana karo da abin da Alkur'ani da Sunna ya zo da shi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To shine sai malam yake cewa kaga anan ilimi mai amfani tare da ayyuka nagari idan suka haɗu, su za su samar da wanda ake kira malami. Sakamakon haka sai zan ya samu ɗaukakuwar daraja. Daraja ta huɗu da muka karanto a cikin ayoyin nan ita ce darajar jihadi da kuma masu jihadi. Daga ƙarshe sai malam ya ce kaga darajojin gaba ɗaya sun koma kan ilimi da jihadi. Wato kenan a fakaice duk wata daraja ta ƙare akan malami ko mai neman ilimi ko wanda yake harkar ilimi ko wanda yake harkar jihadi. Wanda duk bai samu kanshi a cikin waɗannan harkoki ba, to gaba ɗaya babu alheri gare shi kuma babu daraja gare shi duniya da lahira. Don haka ka yi ƙoƙari ka zama ɗalibin ilimi, ka yi ƙoƙari ka samu kanka daga cikin waɗanda suka shagaltu da harkar neman ilimi da kuma yaɗa ilimi da taimakawa ilimi da haɓaka ilimi da ƙarfafar gwiwa game da ainihin harkar ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To don haka jama'a, sakamakon ire-iren waɗannan nassoshi sai muka ga da yawa daga cikin ainihin malaman salaf sun tsayu wajen waɗannan ayyuka. In ka koma ɓangaren jihadi, sahabbai da yawa jama'a sun sadaukar da kansu dangane da harkar jihadi. Dubi sahabi Khalid bin Walidi, ya sadaukar da kanshi ne, ma'ana ya yi waƙafin kanshi ne da dukiyar shi gaba ɗaya game da harkar jihadi. Don haka manzo Allah ya ce to zakka ta faɗa akan Khalid. Domin shi ba wai in yayi noma buhu 10 a ce ya bada buhu ɗaya ba, dama shi buhu 10 da ya noma ma gaba ɗaya ya ce ya sadaukar wa Allah. To wace zakka za ka zo karɓe wurin shi kuma? Noman da ya gama gaba ɗaya sai ce ya ba Allah sadaka. Kasuwancin gaba ɗaya da ribar da uwar sai ya ɗauka ya ba Allah. To wace zakka za ka ɗora a kan shi? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce zakka ta faɗa akan Khalid ibn walid. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Amma ƙarshen rayuwar Khalid ya zo yana kwance zai rasu, sai aka ga ya fashe da kuka. Aka ce da shi, lafiya kake kuka? Sai ce, na tuna matsoraci ne, shine na ce kai can matsoraci. Ya ce a jikina akwai sara da suka wajen guda 80, ma'ana tabbai ne da face-face ko'ina. Ya ce amma gashi ban mutu a wurin yaƙi ba. Ma'ana idan tsoro ke hana ka zuwa wurin yaƙin taimakawa addinin Musulunci, babu sara da suka, babu surkuki da gargada wadda Khalidu bai shiga ba, amma yau gashi ya kwanta zai mutu kamar tsohuwa mai kasa gyada. Shine ce Allah wadaran matsoraci, mai tsoron shi ya tsinana mishi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dubi sahabi Bara'u dan Azib, da aka je aka ritsa wani gari na kafirai, aka rasa yadda za a shiga garin. Sahabbai suka yi saran ƙofa, ƙofa ta ƙi buɗuwa. Sai Bara'u dan Azib ya ce su ɗauke shi su jefa shi cikin garin, shi zai je buɗo ƙofar. Ku ji sadaukarwa. A ɗauke shi shi a wurga shi, ya ce zai buɗe ƙofar. Aka ce suna riƙe da makamai fa, ya ce a'a, sai ya buɗe ƙofar, tunda dai ƙofar ana ganin in an buɗe ta za a ci garin. Ya ce to ku sadaukar da ni. Shine aka yi hoccabe hoccabe hoccabe, aka ɗauke shi aka wurga shi. Da aka je suna sare shi, suna dukan shi, suna suka shi, amma sai da ya je sa ya buɗe sakatar. Yana buɗe sakatar sai sahabban na masu jihadi sai suka shigo, shi kuma sai ya faɗi. Mai ba da labari ya ce ɗinki da muka yi mishi a jika wajen guda 86, kamar tsohon bargo.
Kamar tsohon bargo ko buhun algarara. Haka suka bi suka ɗinɗinke shi, aka yi zaman jiya shi wata da watanni, sannan ya warke. Bara'u ɗan Azib. Yanzu wannan ya sadaukar a jihadi ko bai sadaukar ba? Ya sadaukar. Wasu kuma za ka je ka same su, su kuma alarammomi ne, sun sadaukar da rayuwarsu hadda Alƙur'ani. Mun buga misalin su irin su Sayyidina Uthman, su Sayyidina Ali. Wasu kuma za ka same su ƙwararru ne, malamai ne na hadisi irin su Abu Huraira da Abu Darda'i. To waɗannan irin darajoji jama'a, babu shakka malaman farko sun yi aiki da su. Don haka kaji mai risala yake cewa wa aula ma'uniya bihin nasihun wa raghiba fi ajrihi raghibun isalul khairi ila qulubi auladil mu'minina. Mafi daraja, mafi ɗaukakar abin da masu kwaɗayin lada suke kwaɗayi, masu neman falala a wurin Allah suke nema, shine saka alheri a cikin zukatan 'ya'yan muminai. Sai kaga malami ya girma, ya girma, ya kai shekara 70 a cikin harkar karantarwa, sai kuma kaga ya je ya samu wasu 'yan yara 'yan ƙanana yana karantar da su hadda Alƙur'ani da tauhidi da musulunci. Ba dan koyo ba, saboda karantar da yara alherin da ke cikin shi ya kai a ce kamar zane ne ka ɗauka ka karta shi akan dutse, dutsen na girma, zanen yana ƙara girma. Haka ne ko ba haka ba? To haka karantar da yaro yake. Kana karantar da shi ilimi, yana ƙara girma, ilimin yana ƙara girma, sai zama shi ya samu tarbiyya ne ainihin a cikin ilimi. To sadaukarwa game da waɗannan abubuwan guda biyu jama'a, su ne kare mutuncin musulunci, ko dai sadaukarwa a fagen jihadi ko kuma sadaukarwa a fage ainihin na ilimi. Babban sahabi Al'imamu Abu Darda'i ya ce marra al-gadwa warrawaha ila ilmi laysa bi jihadin faqad naqasa fi aqlihi wa ra'ayihi. Abu Darda'i ya ce wanda di yake ganin a yi sammako a tafi neman ilimi ko a yi yammaci a tafi neman ilimi, wanda yake ganin yin haka ba jihadi ba ne, to lallai yana da matsala game da hankalin shi kuma yana da mummunan ra'ayi. Wato jama'a, ka yi sammako ka tafi neman ilimi ko ka yi yammaci ka tafi neman ilimi, wannan jihadi ne. Wanda kwadi ya ce haka ba jihadi ba ne, to yana da matsala game da ra'ayin shi da kuma hankalin shi. Ka'abul Ahbari ko cewa yi talibul ilmi kalghadi arrayih fi sabilillah. Mai neman ilimi matsayin shi ɗaya da mutumin da ainihin yake jihadi wajen tada addinin Allah. Sufiyani ibn Uyayna cikin malaman hadisi ya ce man talabal ilma faqad baya Allah. Wanda di ya nemi ilimi, to haƙiƙa ya yi mubaya'a ga Allah Maɗaukakin sarki, ya yadda da Allah, ya yi wa Allah cappa. Jama'a, waɗannan kaɗan daga cikin wasiyoyi kenan da ainihin manyan malamai suka yi a wannan fage na ainihin harkar neman ilimi. Kamar yadda na faɗi a jiya, waɗannan bayanan da na yi tun daga farkon magana ta har zuwa wannan gabar shimfiɗa ce game da wa'azin da nake so in yi mana a yau, wanda wa'azin da nake so in yi a yau akan ladubba ne na neman ainihin ilimi. Waɗannan ladubba na neman ilimi, idan jama'a ba su manta ba, a jiya na fara ainihin karanto mana su, kuma a yau ɗin nan insha Allahu ta'ala na sake tahowa da ɗaya daga cikin littafi mafi inganci, kamar yadda a jiyan ma na zo da ɗaya daga cikin littattafai mafiya inganci. A jiya Sahihul Bukhari muka karanta idan jama'a ba su manta ba. A yau kuma za mu karanto ne ainihin daga cikin Sahihu Muslim wani shahararren hadisi wanda dukkanin malamai sun san shi, sun karantar, sun karanta, sun haddace. 'Yan Islamiyya kuwa kullum akan wannan hadisin suke ainihin dabdala. Wannan dai ba wani hadisi ba ne, shine ainihin hadisin nan shahararre, hadisin sahabi Abdullahi dan Umar, wanda ya ruwaito daga mahaifin shi Umar, Umar kuma ya ruwaito shi daga wurin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisi na biyu a cikin Arba'una Hadith. Jama'a, gabana nan Sahihu Muslim ne a Kitabul Iman, hadisi na 93. Gashi malam ya ce haddasana Abu Khaisama Zuhair ibn Harb haddasana Waki'un an Kahmas an Abdullahi ibn Buraida an Yahya ibn Ya'mura حول السند. وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري وهذا حديثه حدثنا أبي حدثنا أبي حدثنا كهمس عن ابن بريدة عن يحيى بن يعمر قال: كان أول من قال بالقدر بالبصرة معبد الجهني، فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين أو معتمرين، فقلنا: لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء في القدر. فوفق لنا عبد الله بن عمر بن الخطاب داخلا المسجد. Jama'a, kun ji yadda hadisin ya fara. Na ɗauko mana hadisin ne daga asalin shi saboda akwai ƙarin ilmomi waɗanda ke ɗauke da alaƙar da muka zo muke magana a nan akan ilimi da kuma ladabin ilimi. Sannan kuma akwai wata faɗakarwa mai matuƙar muhimmanci. Wannan hadisin ko gashi, wani mutum mai suna Yahaya ɗan Ya'mura ya ce farkon wanda ya fara musun ikon Allah a ƙasar Basra shine wani mutum mai suna Ma'bad al-Juhani a ƙasar Basra ta ƙasar Iraq. Wata muguwar aƙida ya ƙirƙiro, ya ce Allah bai san ƙaddara ba. Subhanallah. Me yake nufi da wannan maganar? Wai ma'anar magana ita ce innal amra unufun, kamar yadda za mu zo mu ji. Wai duk abin da aka ga yana faruwa, Allah bai san abin ba kafin ya faru, sai da abin ya faru ne sannan shi ma Allah ya sani. Subhanallah. To da wannan mutum ya ƙirƙiro irin wannan muguwar aƙida, shi wannan mai suna Yahaya sai ya ce, da ni da abokina mai suna Humaidu ɗan Abdulrahman sai muka ce, to tun da haka ne bari mu tafi aikin hajji ko umara, ba don komai ba don Allah ya mana gamdakatar da wani malami daga cikin malamai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu tambaye shi ina gaskiyar wannan aƙida da wannan mutum da mabiyan shi suka ƙirƙiro da ita. To anan akwai bayanai. Bayanin farko shine, ashe hajji da umara ibada ce, amma za ka iya tafiya da nufin hajji ko umara, sannan kuma da wata manufa ta neman ilimi a ƙarƙashin zuciyarka ko kuma ta neman kuɗi wadda ita za ta biyo manufar da ta kai ka ta farko, ita ce aikin hajji. Wato za ka iya biyan kuɗin hajji ka tafi, ka je kana gama aikin hajjinka sai ka kasa kayanka kuma ka ci gaba da kasuwanci. Za ka iya biyan kuɗin hajji ka tafi, ka je ka yi aikin hajjinka kuma sai ka je ka zauna gaban malaman ilimi su koya maka ilimi. Asalin makasudinka ka je ka yi aikin hajji, sannan na biyu kuma shine ka samu harkar neman duniya a ciki ko kuma harkar neman ilimi. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi a Ƙur'ani mai yace, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Da Allah ya yi bayanai game da hajji, ya bayanai bayanai, sai ya ɗan tsaya kaɗan, sai ya ce amma fa babu laifi ku nemi wata falala daga cikin falalar Ubangijinku. Malaman tafsiri suka ce abinda wannan wuri yake nufi shine babu laifi a tsakankanin lokacin aikin hajji kai kasuwanci ko kai wata harka daga cikin harkokin da ba za ta lalata aikin hajjinka ba. Misali, bai halatta kana aikin hajji kai aure ba. Auren nan ko koda kana can kana aikin hajjin nan kuma ana nan ana shagalin ɗaura maka aure, aure bai yiwu ba. Amma ka gama umararka kafin kai aikin hajji, yanzu ka zama kamar mutumin Makka kenan. Don haka gumama ce za ka je ka saro gwanjo, ma'ana ka je ka saro gwanjo ka wanke ka goge ka zo ka kasa kana sayarwa, za ka iya. Goro ne za ka tafi da shi sai ka je ka kasa abinka. Duk wani abu da ya halatta a kasuwancin shi sai ka je ka yi kasuwanci. Kaga ka je ka yi hajji kuma ka je ka ci riba, babu laifi akan haka. Ina fata an gane. Waɗannan ɗalibai ne na ilimi sai suka ce bari mu tafi aikin hajji. Mai riwaya ne yake shakka ko dai aikin hajji suka ce su tafi ko umara, domin su samu wani malami cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don a ji ina matsayin wannan aƙidar da waɗannan suka ƙirƙiro da ita. Wannan kuma abin da yake nuna mana jama'a shine, wato ashe su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kaɗai ne suka san sunna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka duk sanda abu ya faru sai a ce a je wurin sahabbai a ji. Idan aka je wurin sahabbai kuma tambayar da ake musu ana tambayar su ne ina matsayin kaza game da sunna ko kuma menene sunna ta ce game da kaza. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi a cikin littafin shi. Wani mutum ya zo ya ce wa Abdullahi dan Umar, Mutane ne na samu suna rikici game da aikin hajji. Shin in an je hajji, wacce irin hajji ta kamata a yi? Ifradi ta kamata a yi hajji kaɗai, koko tamattu'i a yi umara sannan a warware daga baya a zo a yi hajji, koko a yi kirani, wato a gwama niyyar hajji da umara ba tare da an warware ba? Sai Abdullahi dan Umar ya ce, Abdullahi dan Abbas ya ce, to abin da nake baka shawara, ka ɗauki tamattu'i ka yi, domin ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a yi. Ya ce sai ya ɗauki wannan fatawa ba don komai ba sai don an ƙullata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce ya fi son wancan ra'ayin, amma wancan ra'ayin da malaman suka kawo ba su ƙulla maganarsu da manzon Allah ba. Amma shi sai ce ka ɗauki tamattu'i kai, saboda shi tamattu'i shine manzon Allah ya ba da umarni a yi. Ya ce sai ya yi tamattu'in nan. Ya ce bayan ya yi tamattu'i ya kammala aikin hajjin shi, ya zo ya kwanta bacci. Ya ce sai ya ji ana hajjun mabrurun wa umratun mutaqabbala, hajjinka an karɓa, umararka kuma ta yi. Ya ce sai gari ya waye, sai je samu malamin na Ibnu Abbas, ya ce ala gafarta malam, fatawar da kai mini bayan ne aiki da ita, kuma sai Allah ya nuna min a mafarki cewa ta yi daidai. Ibnu Abbas sai ji daɗi, ya ce to zauna, allowance ɗina da gratuity da za a kawo mini za ka rinka ci duk wata, tare da kai za mu rinka ci, saboda ka dace da sunna. Wannan yake nuna jama'a, duk sanda matsala ta taso malaman sunna ake tambaya. Su waye malaman sunna? Su ne waɗanda suke cewa qala Allahu qala rasuluhu, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Don haka duk zamanin da matsala ta faru, ku tafi wurin malaman sunna. Malaman bid'a ba sa iya yin fatawa game da hawadith in sun faru. Shi yasa a wannan mukamin zan tsaya in yi bayani. Me yasa duk matsalar da ta taso a Najeriya sai a ce an ji su Albani sun ce kaza? Yo, me yasa ba za mu ce ba? Me yasa ba za mu ce ba? Waɗannan suna karantar da kafirci, su ne 'yan Shi'a. Waɗannan suna karantar da maguzanci, su ne 'yan ɗariƙa. Waɗannan suna karantar da tsubbu, su ne 'yan tsubbu. To yanzu su waye suke karantar da sunna? Mu ne muke karantar da sunna. Ba wanda yake cewa yana karantar da sunna. Don haka duk abin da ya zo, don kar mu ci amanar mutane, sai mu ce to ga matsayin sunna game da kaza. Da mukan tsaya mu dubi wasu abubuwan sai mu ɗan yi kara a kai, muna jiran wai akwai wasu da muke ji a rediyo ana cewa malaman sunna ne, sai muka ji ashe su kuma an siye su, 'yan kwangila ne kawai, irin malaman Misira ne. Malaman Misira ne aka zo aka tambaye su ina hukuncin kaza, family planning ya halatta ko bai halatta ba, sai ce to a faɗi me ake so mu faɗa, duk abin da ake so mu faɗa muna da hujja kowanne. Wato kwangila ce, ɗan kwangila zai iya gina hotel, zai iya gina coci, zai iya gina masallaci, zai iya ginin Ka'aba, ɗan kwangila. Sai suka ce su ma a faɗi gwamnati me take so. In tana so a ce ƙayyade iyali daidai ne, za a faɗa kuma akwai dalilai. In ana so a ce ba daidai ba ne, za a faɗa kuma akwai dalilai. Wanne ne ake so? Su 'yan kwangila ne. Da aka waye gari malamanmu da yawa sun waye gari sun zama haka, sai zama kenan dole dukkan matsalar da ta taso dole mu ceci jama'a, mu ce musu ga matsayin da sunna ta ce game da kaza, kuma mu kawo dalilai a kai. A ƙarƙashin wannan ne in kuka koma wa'azin da ne a Marmara makonni da suka wuce, na ce cewa da ake yi wai mu daina shiga cikin current affairs, na ce wannan ba za ta yiwu ba, domin mu 'yan current lokaci ne, 'yan lokaci ne, 'yan zamanin ne. Ya za a ce kuma kar mu shiga cikin harkokin da ake, kar mu shiga harkokin siyasa, kar mu shiga harkokin kasuwanci, kar mu shiga harkokin tattali? Idan ba mu shiga waɗannan ba, mun saba wa Ƙur'ani da hadisi, don Alƙur'ani ya zo da magana akan siyasa, ya zo da magana akan tattali, ya zo da magana akan shugabanci da sauransu. Saboda haka jama'a, matsala idan ta faru, to lallai ne malaman sunna su tashi su bayyana matsayin sunna akan wannan abu. Kuma wannan matsayi da za a bayyana, jama'a, kar wane ya taɓa tunanin cewa za a dace da shi. Kawai za a faɗa abin da ya dace da sunna ne. Wannan abin ya yi daɗi, bai yi daɗi ba, ba a ba kowa haƙuri, sai a ce haka abin yake tunda haka Allah ya bayyana shi. Ya kamata jama'a su fahimci wannan. Yanzu dai ku ji matsala ce ta taso game da ƙaddara. Shin Allah na da iko ko bayi da iko? Kar ku juya fitilan nan malam. Allah na da iko ko bayi da iko? Sai ainihin waɗannan ɗalibai suka ce bari su je su tambayi wancan malami daga cikin ainihin malaman sunna, wato cikin sahabbai.
Yace sai Allah ya datar da mu, sai muka je muka samu Abdullahi dan Umar dan Khattabi yana cikin masallaci. Faktanaftuhu ana wa sahibi, ya ce da ni da ɗan uwana sai muka kewaye wannan malami, ahaduna an yaminihi wal akhar an yasarihi, ɗaya cikin mu ya zauna dama, ɗaya ya zauna hagu. Fadhanantu anna sahibi sayakilul kalama ilayya, sai na zaci cewa abokina zai bar ni in fara magana. Faƙultu, sai na ce, ya aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, wato alkunyar Abdullahi dan Umar kenan. Innahu qad zahara qibalana nasun, wasu mutane ne suka bayyana a wurinmu, wato suka bullo a ƙasanmu, yaqra'una alqur'ana, suna karanta qur'ani dalla dalla, wa yataqaffaruna alilma, kuma suna bin ilimi daki daki, dalla dalla, suna tsayawa suna koyon ilimi. Wa zakara min sha'ani, wannan mutum da ya faɗi irin halayen waɗannan mutane. Jama'a, kun ji adalci. Bai ce waɗannan mutane kaza kaza ba, sai ya faɗi haƙiƙanin siffar da ke tattare da su. Kuma dan kar ka yaudaru cewa ai suwa ne da suka fito da aƙida kaza suna karatun Alƙur'ani, suna karatun hadisan. A'a, bata in ta tashi bullowa tana iya bullowa ta duk inda Allah ya kaddara ta bullo. Saboda haka mutanen nan suna karanta Ƙur'ani, ga ilimi, suna bi daki daki. Sai ce wa annahum yaz'umuna Allah qadara, sai dai kuma sun ce wai Allah ba shi da ikon komai, kuma Allah bai san kaddara ba, wato bai san abin da zai faru ba. Wa annal amra unufun, suka ce duk al'amarin da ka gani a duniya yana faruwa, to sadda ya faru ne shi ma Allah ya sani, kafin abin ya faru Allah bai san zai faru ba. Qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, idza laqita ulaika, to fatawata game da haka shine in ka sake haɗuwa da irin waɗannan mutane, fa akhbirhum, ka faɗa musu cewa anni bari'un minhum, ni ba ni ba su, wa annahum bura'a'u minni, kuma su ma ba ruwansu da ni. Sai ce wallazi yahlifu bihi Abdullahi Ibn Umar, ina rantsuwa da Allah wanda Abdullahi dan Umar ke rantsuwa da shi, law anna li ahadihim mithla Uhudin zahaba, ba wai karatun Alkur'ani kaɗai ba, da a ce ɗaya daga cikin mutanen nan yana da dukiya wadda ta kai girman dutsen Uhud, kuma dukiyar nan zinare ce. Jama'a, dutsen Uhud wani makeken dutse ne da ya mamaye rabin sashin Madina gaba ɗaya, ta wajen arewa ko ta wajen kudu, ta wajen arewa. Wannan ainihin dutse kuma ya zama na zinare ne, fa'an faƙahu, sai ya ɗauke shi ya je ba da shi sadaka. Sai ya ce ma qabilallahu minhu, Allah ba zai karɓi wannan sadaka ba hatta yi umina bil qadr, har sai ya yadda da kaddara. Ma'ana duk mutumin da bai yadda da Allah yana da ilimi na kaddara ba, Allah ya san komai kafin ya faru da bayan faruwar shi. Duk mutumin da ya ce Allah bai da wannan ilimin, to da zai ɗauki zinaran da ya mallaka wanda ya kai girman dutsen Uhud ya sadaka, Allah ba zai karɓa ba. Wato karatun Alkur'anin shi kai ya burge ka, domin me? Ya rusa wata kwana daga cikin kwanoni na imani. Wannan kullum yana daga abin da muke nuna mutane. Sai a ce yaya mutum yana cewa la ilaha illallah za a kafirta shi? A'a, shi ya kafirta kan shi, ya mai da kanshi kafiri. Misali jama'a, yanzu mutum sai ya alwala sharɓe sharɓe da ruwa, sai ya yi tusa, silent tusa, siririt ya yi ta ba wanda ya ji, ga laima sharɓan sharɓan a hannun shi. Sai aka zo za a yi sallah, sai ce amma fa ni ban da alwala. Sai ku ce ba yanzu yanzu ka gama alwala ba, ga laima? Sai ce ni dai ba ni da alwala. To in kuna da hankali da ilimi sai ku ja baki ku shiru, ku ce to je ka sake alwala. Haka ne ko ba haka ba? Domin wannan laima dai alama alwala ce, amma shi ya san me ya faru a ƙasa, akwai wani bam da ya fashe. Haka ne? Haka ne. Mutum zai iya kasancewa yana faɗin la ilaha illallah, amma ta wata kwanar jama'a ya warware la ilaha illallah. Ba wai sai lallai ta wannan kwanar ba. Ba sai mutum ya ce ƙarya ce la ilaha illallah kaɗai yake kafirta ba. Mutum zai iya cewa la ilaha illallah ƙarya ce ya kafirta. Mutum zai iya cewa la ilaha illallah gaskiya ce sai ya zama musulmi, sai kuma ya ɗauki Ƙur'ani izu 60 sai ya wurgi da shi. To yanzu ya kafirta da wurgi da ya da Ƙur'ani, amma kuma ga la ilaha illallah yana faɗi. Saboda haka ruɗan mutane da suke yi malaman bid'a suna cewa wai yaushe za a ce mutum yana cewa la ilaha illallah, yana sallah, yana salati a kafirta shi? A'a, shi ya kafirta kanshi.
Ga sunan, karanta cikin Alƙur'ani, karanta Suratu Tauba: innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqin fasiqun. Yace sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah, sun rasu suna mutanen banza. Suwaye? Munafikai. Amma fa a masallacin manzon Allah suke sallah, kuma wurin manzon Allah suka musulunta, kuma suna faɗin la ilaha illallah, suna da gemu da ɗagaggen wando, suna zikiri, suna salati, amma suna da aƙida ta kafirci. Saboda haka jama'a, na sha yin wata magana kuma ina yin ta a yanzu, shine mu ba mu daga cikin waɗanda za a yi gayyar haɗa kai ta yuyuyu, a ce wannan saboda yana faɗi la ilaha illallah a zo a haɗa kai, a halin ga kafirci ƙarara ya bayyana tattare da shi. Wala mu ba za a yi wannan haɗin kan da mu ba. Don ana kukan cewa an je ana haɗin kai, ana haɗin kai, ba a gasa Albani ba. A'a, mu sharaɗin haɗin kai shine sai an binciki wane da ya kafirci ya janya kafircin ne. In ba haka ban kun zo kun haɗu, tun shekara nawa ake kawo irin wannan nazariya, irin wannan theory din, in an kawo, an kawo, sai zo sai ya fashe. Ku tsaya ku bincika me ya raba kanku tukuna, sannan sai ku kawar da abin da ya raba kanku, sai kai ya dawo ya haɗu ko da ba a haɗa shi ba. Amma baya yiwuwa jama'a, wani ya kafirce wa Allah, wani ya kafirce wa manzon Allah, wani ya kafirce wa sunna, wani ya kafirce wa Alqur'ani, kuma sai a ce to tunda dai kowa ce la ilaha illallah a zo a haɗu. Sai a ce kai ka daina kafircin da kake, sannan sai kai ya haɗu. Amma ba haka ba, su kafiran da ake cewa za a tinkare su, su ma sun yi wa Allah laifi ne, wanda wannan da ake cewa haɗa kai a je a yi nasara a kansu, shi ma ya yi wa Allah irin wannan laifin. Don haka ga ƙa'ida ƙarar Abdullahi dan Umar ya faɗa, ya ce da a ce irin waɗannan mutane da ba su yi imani da ƙaddara ba za su yi sadaka, Allah ba zai karɓa ba. Sun maƙala, to anan ne sai ya ce haddathani abi Umar bin Khattabi, ya ce babana Umar dan Khattabi ya karantar da ni. Kala, ya ce baina nahanu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yaumin, wata rana muna zaune wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz tala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo gare mu, shadidu bayadi thiyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin baƙin gashi, wato gashin shi baƙi ne sitik, kuma tufafin shi farare ne ƙar, la yura alaihi atharu safari, ba a ganin wata alamar tafiya ko ƙura ko gajiya ko galabaita daga gare shi. Wala ya arifuhu minna ahadun, kuma daga cikinmu babu wanda ya san shi, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har sai da ya zauna wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, ya matso da gwiwoyin shi har sai da ya matso wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwiwoyin shi suka jinginu da na manzon Allah. Wata riwaya wadda za mu zo mu bayani a cikin babin ilimi ɗin nan da ladabi, aka ce da ya zo sai ya zauna nesa, sai manzo Allah ya ce matso, sai ya matso. Manzo Allah bai gushe ba yana cewa matso, matso, har sai da ya jawo gwiwoyin shi ya zo suka haɗu da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi, sannan ya ɗauki hannayen shi, shi mutumin, ya ɗora akan cinyoyin shi, shi da kanshi, ba wai ya ɗora hannayen shi akan cinyoyin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ya Muhammad, sai ya ce ya Muhammadu, akhbirni anil Islami, faɗa mini me musulunci. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce al-islamu, musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah, shine ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wato ka shaida. Shaidawa ko ba a yin ta sai an san abin da ake shaidawa. Yanzu jama'a, za ka iya shaidawa me yake faruwa a Sokoto yanzu? Za ka iya ba da shaida a ce maka ƙarfe 9 na daren nan in gari ya waye, a ce ka ba da shaida me yake faruwa a Sokoto? Zai yiwu ka ba da shaida abin da ke faruwa a Gombe yanzu a daidai wannan lokacin kai kana nan? Ashe ba za ka iya shaidawa ba sai abin da ka sani. Yanzu amma za ka iya ba da shaida akan wa'azi, akan cewa ana nan ana wa'azi,